Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masana ko masu ruwa da tsaki wanda suke da ilimi na wani abu wanda ya muhimmi domin tattauna shi da kuma ba ku shawarwari, musamman matsaloli waɗanda suka jibanci al'umma kuma waɗanda suke kawo cikas ko kuma ja da baya ga inganta sha'anin al'amura na al'umma na yau da kullum. A har yau dai muna cikin dambalon nan ta yajin aikin da ma'aikatan kotuna na ƙasa suke yi har da jihar Zamfara. Mun kawo muku shugaban ita wannan ƙungiyar, kun ji ra'ayin shi babban lauyan gwamnati na jihar Zamfara. Mun kawo muku Barista Bello Idris Galadi, lauya mai zaman kanshi. Yanzu ma mun koma kawo muku wani lauya wanda ke da zaman kanshi, wato Barista Junaidu Abubakar Junaidu Anko, ana kiran kuma a wurin shari'a shi wato chamber shi Shekara Chambers. Lauya ne mai zaman kanshi kuma mun kira shi domin jin nashi ko kuma da ɗan nashi ra'ayi akan wannan dambalwa ta yajin aiki da ma'aikatan kotuna na ƙasa suka shiga hadda ita jihar Zamfara. Mu dubi ita matsalar gundarinta. Ana magana baiwa ɓangaren shari'a 'yancin cin gashin kanshi, ba su kuɗaɗen su na gudanarwa, ba su dama su aiwatar da dukkanin wani abu wanda zai tabbatar da 'yancinsu a matsayinsu wani reshe na gwamnati. A gwamnoni sun yi biris duk da hukunci na babbar kotun tarayya da ke Abuja da executive order da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya saka mu hannu a shekara ta 2020 da ta gabata na cewa gwamnoni su aminta da baiwa ɓangaren shari'a cin gashin kanshi, abun ya ci tura. Ƙari da wasu matsaloli da ma'aikatan kotuna da ma'aikatan lamuran shari'a ma suke fuskanta, musamman a nan jihar Zamfara. Mun ga cewa akwai buƙata a matsayinsu na lauyoyi waɗanda su suke tu'ammuli da ma'aikatan kotunan nan, su suke tu'ammuli da wasu masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar kotu. Mu kawo shi nan ɗakin domin mu yi fashin baki da kuma buɗe ita wannan matsalar, dalilan da ya sa waɗannan ma'aikatan kotuna suka shiga yajin aiki, hujjojin da suka ga ya dace a ce gwamnati ta ba su kulawar da ya kamata, wasu daga cikin dalilan gwamnati na rashin mutunta hukuncin babbar kotun tarayya Abuja da wannan executive order da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya samu hannu, da kuma makoma al'ummar jihar Zamfara da makoma sha'anin harkar siyasa idan ba a janye wannan yajin aiki ba. Barista, muna maka barka da shigowa a wannan shirin namu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta na gizo ta Thunder Blowers.
Malam Anas, barka ka dai.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa wadda za mu yi tsawon awa guda. A barista, ranar Talata, duk da yake sun ba da wa'adi na kwana 21 na gwamnati ta yi abin da ya kamata kamin su tsunduma yajin aiki. Abu kamar wasa, jiya an waye gari kotuna a Najeriya ruhe. Bayan Allah nan tun kamin shekara ta 2014 suke ta ja in ja da gwamnati na cewa a ba ɓangaren shari'a 'yancin gashin kansu. Tsari ne da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi a kai. Gwamnonin nan sun yi biris. An koma ana running sha'anin harkar shari'a da cash allocation, abin da gwamna ya ga dama bai shi za yi amfani da shi. Suna ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo matsaloli ga sha'anin gudanar da tsarin shari'a. Muna da 'yan hursuna birjit ɗaruruwa a cikin gidajen yari ƙargami. Sai ka ga mutum ya zo kes ɗin da ya kamata a gama cikin wata 3, 4, ya share shekara 5 gidan yari ana ta ja in ja. A kai mutum a tsare gidan yari shekara 4 ana bincike ba a kammala ba, yana a waiting trial. Matsaloli ga sunan, alƙalai saman babura suke zuwa kotuna, wasunsu waɗanda ba su iya mallakan mota. Duk waɗanda suna ganin matsalolin da an ba ɓangaren shari'a 'yancin gashin kansu za a kai ƙarshen su.
Wai ya kuka ji da aka waye gari cikin wanga yajin aikin a matsayin ku na lauyoyi?
Masu kallo da saurari, assalamu alaikum. Malam Anas, kahin mu shiga cikin wannan tambaya, ina ga yana da kyau mu yi ma al'umma masu kallo da sauraron mu bayani game da gwamnatin kanta da rassanta don mutane su fahimta. Wato kamar da muka sani, Najeriya dai ƙasa ce guda.
Guda ɗaya.
Kuma Najeriya tana da gwamnatoci na matakan gwamnati guda uku. Akwai gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin jiha, akwai gwamnatin ƙaramar hukuma. A gwamnatin na tarayya ko kuma duk waɗanga ɓangarori na gwamnati ko matakan gwamnati suna da ɓangarori guda uku. Akwai ɓangaren da aka ce ma mai zartarwa, wato da turanci Executive arm.
Executive arm.
Na biyu shine na dokoki, majalisar dokoki, Legislature da turanci.
Legislative arm.
Sannan sai fanni ko sashe ko ɓangaren shari'a wanda aka ce ma judiciary. To kuma kowane bisa ga tanade-tanade na kundin tsarin mulkin Najeriya, kowane ɓangare guda uku na bayyana yana cin gashin kansa, ko kuma ya kamata a ce yana cin gashin kansa, tun da ba a haka muke ba yanzu. Ma'ana shine cewa a ba kowa dama ya aiwatar da aikinsa yadda kundin tsarin mulki da dokoki na ƙasa suka yi tanadi. Shi yasa ma idan mutane masu kallo sauran suka duba, za ka ga ai muna da State Service Commission, CSC kenan. Hukuma ce da kula ɗaukan ma'aikata na jiha.
Ɓangaren
ɓangaren zartarwa. Akwai State Assembly Service Commission, akwai Judicial Service Commission.
Kaga dai don a bambance.
Kaga Don a bambance. Sannan nan sashen zartarwa, gwamna ne shugaba.
Da kwamishinoni.
Da kwamishin shi dai a shugaba.
Eh, shine nace.
Masu mara mashi ba kwamishinoni da sauran ma'aikatan gwamnati a wannan ɓangaren. In ka dawo ɓangaren masu dokoki, legislature kenan, su ne speaker ko kuma kakakin majalisar dokoki shine shugaba, sai 'yan majalisa da sauran ma'aikata, clerk of the house da sauransu. In ka zo kuma a ɓangaren shari'a, babban jojin jiha wanda aka ce ma chief judge,
Alƙalai, babban alƙali.
Babban alƙalin alƙalai na jiha ko ta jiha kamar Zamfara kenan.
Mace ce, kamar irin Zamfara da muke da mace.
To ita ce shugaba. Akwai manyan alƙalai na manyan kotuna, akwai garan da kadi, alƙalin alƙalai, akwai kadi kadi, akwai majasturori, akwai
Alƙalan kotun musulunci.
To haka yake. Saboda haka kundin tsarin mulki ya tanadi cewa fannin ɗaukar aiki da fannin kashe kuɗi da yin albashi, kowa shi zai wa kai ne. Saboda haka su wayannan ma'aikatan kotuna da ake ce ma JUSUN a taƙaice, ko Judiciary Staff Union of Nigeria, to su sun daɗe suna fafatuka su ga cewa fannin shari'a, wato judiciary, ya samu gashin kai ne ko cin gashin kai ne ta hanyar kuɗaɗen da ake bayarwa daga asusun haɗaka ko tarayya na ƙasa. Kamar yadda muka sani, idan aka je wannan taron, to aka hidda kuɗi na gwamnatin tarayya, aka hidda kuɗi na gwamnatin jiha, aka hidda kuɗi na ƙananan hukumomi na ƙasa. To kuma a cikin na gwamnatin tarayya da jiha aka hidda ga na ɓangaren zartarwa, ga na ɓangaren shari'a, ga na ɓangaren majalisa.
Doka.
Sannan ga kuɗin da za a suwa a gudanar da gwamnati, ga na ayyuka, manyan ayyuka, kamar yadda ka ana tsare-tsare na
Na kasafin kuɗi.
To sai ya zamo shi ɓangaren shari'a da ɓangaren dokoki, majalisar dokoki, to duk executive, ɓangaren gwamna kenan, sun handame su, sun sa su aljihunsu.
Handama da babakere.
Haka yake. Duk kuɗaɗen da za a ba su ko kasonsu sai su riƙe. Duk da yake kundin tsarin mulki ya ce wannan kuɗi a sawo su cikin wani asusu da ake ce ma joint account ɗin, amma in suka zo a jiha, to za a zauna a raba su, wanda yake wannan rabon ma ƙananan hukumi sun shigo.
Tun da gaba ɗaya asusu guda. A cire na ƙananan hukumomi.
Asusu guda ne. Sai a cire ma Shari'a a cire a ba su.
Na shari'a.
To da sun ka daɗe ba su samu wannan ba, sai suka yi ta shiga yajin aiki. Da suka yi ta shiga yajin aiki dai, a kira su a sulhunta, a yi alƙawla ba a cika, sai suka yanke shara. Ƙarshe me ya kamata su yi? Suka to kai su tafi kotu Don kotu ta walwala ga matsala, kuma suka tafi kotu a Federal High Court. Aka zauna, kotu ta yi hukunci kuma suka yi nasara. To wannan hukunci da aka yi har yanzu yana nan, da wanda aka ƙara da waɗanda an kai ƙara a cikin wannan hukuncin, wannan shari'ar da an kai, babu wanda ya ɗauka ƙara.
Tun 2014 ne.
Kwarai. To bisa ƙa'ida ta shari'a, idan an kai hukunci ba a ɗauka ƙara ba, to hukuncin na yana nan kuma dole a yi aiki da shi. So da haraka ta zo ta yi ƙiƙiƙaƙa,
gwamnonin suka ƙi yadda.
Ka gane? To wasu suna cewa gwamnoni, amma cikin bayanin mu ni ina ganin cewa ba laihin gwamnoni ba ne.
A to laihin wani?
Ina zuwa, za mu kai can.
To.
To sai kasance cewa abubuwa sun yi ƙiƙiƙaƙa, sai suka tsunduma cikin wannan yajin aiki. To wannan yajin aikin da suke, ina gaya ma Malam Anas, gaba ɗaya duk lauyan da an Najeriya na goyon bayan su, kuma ni ina goyon bayan su.
Kun yadda da abin Abin da suke so a yi.
Mun yadda. I kuma matsayin ƙungiyarmu ta lauyoyi ta ƙasa, wato Nigerian Bar Association, NBA, shugabanmu ya hidda sanarwa jiya, ya sa hannu, wannan yajin aikin da suka shiga ciki daidai ne, illa dai ya zo lokacin da ake ganin cewa bai kamata a yi shi ba. Dalili shine cewa an hito matsalar ga ta corona COVID-19 da kuma matsalolin tattalin arziki da wasu abubuwa suka tattaru suka zama ƙasa Suka dabaibaye Najeriya.
Da baibaye matsalar.
To suna ganin cewa wannan lokaci, ko kuma mun ƙungiyar mu ta lauyoyi muna ganin cewa lokacin nan bai yi daidai lokacin da kamata su yi wannan ba. Kuma shi ya sama shugaban ƙungiyarmu na ƙasa suke neman su shiga ciki don a ƙoƙari a samu a cimma wata matsaya. Sannan shi ma alƙalin alƙalai na ƙasa, ai mun gani ga labarai jiya da yau cewa ya neme su kuma ya zauna da su na wani ɗan lokaci don a samu alwalar ga matsalar. Amma ina gaya ma Anas, duk wani ma'aikaci shari'a da duk wani lauya da a ƙasar nan, daɗa mai zaman kai ne iri na ko kuma ma'aikacin gwamnati ne, to suna goyon bayan wannan yajin aikin da ake yi.
To wai barista, me yasa kake ganin gwamnoni ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da ya sa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi, shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da ne zan suna da si da sawa.
Suna iya sa
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi, bari gwamnati. Kuma ita gwamnati dama mahi yawan ayyukanta abin da muke kira social services ne, wato ayyuka ne na al'umma wanda ba riba ake biɗa ba, kashin kuɗi ne. Don haka gwamnati ita ke ɗaukar su. Kuma idan baka ba su kuɗin gaba, to bawa da za a yi aikin nan ya tafi daidai yadda aka so ne. So ina ganin cewa abin da ya sa gwamnoni ba son su sakan ma su ɓangaren shari'a mara, ya zan kada sun yi abin da su gaskiya ne ko abin da an ra'ayinsu shi suke so koyo shi a dinga yi.
To yanzu barista, mai kallon ka zai mamaki a ce babbar kotun tarayya, High Court ta federal, ta ba da hukunci tun 2014, muna shekara 7 yanzu, a ce an kasa. Shin shi akwai hukuncin da an ba da shi bai da wani time frame na enforcement? A koko da dai kotu ta ba su ya rage ga mutum ko ya ki? Because akwai masu tambayar cewa to in kotu za ta ba da hukunci shekara 7 a ce an yi biris, har sai an koma shugaban kasa ya ba da wata executive order, to kenan me muhimmancin zuwa kotu?
To shi ga ƙa'ida ta shari'a, hukunci kala-kala ne. Akwai hukuncin da muka ce ma is a declaratory Judgment.
judgment.
Kawai kotu ta bayyana cewa abu kaza yake, ga matsayin abin nan. Don haka irin wannan hukunci bai buƙatar zartarwa, an dai fayyace, kowa ya san matsayi ne. Akwai hukuncin da kuma is executory, wato ana iya zartar da shi.
Sannan da ran da an ka zartar da an ka yi hukunci na kotu, to ana zartar da shi, sai dai in wanda an kai hukunci kai ne ya nemi a dakatar da zartar da hukuncin nan domin zai ɗaukaka ƙara zuwa gaba, ko kuma ya yarda da abin da an ka ce a yi.
Zartaswa na
Saboda haka shi wanga hukunci da an ka yi tsawon wannan shekaru, ni ga tawa fahimta, ga nawa gani,
Declaratory ne. Ga naka.
Declaratory ne, na ɗaya. Na biyu, ita gwamnatin tarayya ba da gaske ta kai ba.
Anya?
Eh.
To me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa ni ce gwamnatin tarayya ba da gaske take ba, kuɗin nan daga ina suke hitowa ba?
Gwamnatin tarayya.
Wa ka raba su? Wa ka tara su?
Gwamnatin tarayya. Gwamnatin Ita.
Wa ka bashe su?
Eh, to amma kakkamance ga bayanin ka kai magana cewa an aminta ga doka a sawo su asusu ɗaya. In sun ka iso nan, gwamnatin tarayya na da control ga asusun jiha?
To amma ai ko ba ta da
Control ga asusu na jiha, joint account, JAC account misali.
control ga joint account, ga JAC account, gaskiya ne ba ta da control.
To kuma doka ta ce a sawo kuɗin duka, da na ɓangaren shari'a da na ɓangaren masu doka da ƙananan hukumomi, duk su shigo.
Su shigo, eh.
To yanzu idan suka shigo, mi gwamnatin tarayya za ta yi?
Ga gani na, abin da gwamnatin tarayya ka iya yi, ka gane cewa wagga executive order din da an ka bai, ai an ba da executive order ga wasu lamurra ko al'amuran na shahi ƙasa, kuma ana aiwatar da su.
Kuma nan Ga odan ma shugaban ƙasa ya ce ma babban lauyan ƙasa, duk jihar da bata yadda ba yayi deduction direct.
Ba attorney general ba, accountant general.
Okay, accountant general.
Accountant general.
Accountant general, sorry. To.
Babban akawun kuɗi na ƙasa.
Na ƙasa.
Duk jihar da an ka turo ma kuɗi wanga wata ta riƙe bata ba judiciary ba, ɓangaren shari'a, to a cire su daga can ga kaso mai zuwa, a ba da su kai tsaye directly zuwa ga asusun.
ta riƙe, To amma tun 2020 ba a yi ba.
To me zai hana?
Jiya muna hira da babban lauyan jiha, Barista Nura Zaro, ya ce gwamnatin jiha ba ta da magana da za ta yi game da wanga yajin aiki, saboda mi gwamnatin jihar Zamfara na daga cikin gwamnoni 36 na kalubalanci matsayin shugaban kasa na yin waga executive order a kotun koli. So shi abin da yake gani, babu hurumin yin magana tun da magana gana kotun koli. Amma akwai wani lauya da muka kawo shi kuma ce to in ya ce a jira sai gwamnati, sai kotun koli ta yi hukunci, to wace kotun koli? Sannan ta ina za ta yi hukuncin tun da rufe take?
To ita magana gaskiya, a ka'ida idan matsala tana kotu, to ba a son ana hitowa waje ana tattauna ta, musamman in kana cikin 'yan ƙara.
Ko wanda an kai kara.
Ko ai 'yan ƙara da mai ƙara da wanda aka ƙara.
Na.
Ba a son a zo waje ana tattauna ta, domin yakan kawo matsaloli. Sai a bar wa kotu ta yi hukunci.
To amma kotun rufe take yanzu ai.
Eh, to amma ai buɗewa za a yi.
Su kuma jiya sun ce wanga no return, point of no return sun ka kai yanzu.
Suna cewa ne, amma ni ina da yaƙini in Allah ya so abin wannan ba zai kai ƙiƙiƙa ma kuma yajin aikin nan ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba, saboda akwai wasu manya wayanda ake jin nauyinsu da fannin shari'a sun shigo ciki, kuma suna duba a ga me ya kamata a yi.
To yanzu kamin mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, sashe na 81 ƙaramin sashe na 3 da sashe na 121 ƙaramin sashe, sorry, sashe na 83 ƙaramin sashe na 1 da na 121 ƙaramin sashe na 3 sun ba da bayani na buƙatar sakan ma wa'yan musamman ga ɓangaren na shari'a kuɗin shi direct. So wai idan constitution ya yi bayani, akwai buƙatar wani interpretation? Idan misali yanzu wayan ga sassan su suka ba da dama a kundin tsarin mulki a ba wanga ɓangaren na shari'a kuɗaɗen su na gudanarwa kai tsaye, amma kamar ina fahimci abin da attorney general na jihar Zamfara ka faɗi jiya cewa ko constitution ya ce kaza, power ta interpretation sai kotu, ba wai yadda ka karanta shi kawai kuma kai azumi haka aka yi ba. Kotu adda hurumi na interpretation. Shin wa'yan sassan kai a naka ra'ayi suna buƙatar interpretation?
Gaskiya fahimta ta, turancin ma da an kai unhwani da shi a wannan sassa mai sauƙi ne. Ko wanda bai da zurhi ga boko, in yana jin turanci karanta zai fahimci ma'anarsu. Shine muke ce ma literal meaning.
A dokance.
A dokanci. Ka fahimta?
Na fahimta.
Saboda haka Ni abin da nake gani, su gwamnoni sun tafi kotu ne don su kawo tsaiko, ba don komi ba, ga tawa fahimta. Dalilin da yasa ni ce ma haka shine cewa turancin mai sauƙi ne ga fahimtar duk mutumin da ya san kalmomin turanci, yake iya karanta turanci ko ya fahimci
Babu wani abu mai ɗaura kai a ciki.
Zai ɗauko shi ya duba cewa bayanin bai da yawa, bai wuce layi uku ba zuwa huɗu.
So don haka bai buƙatar wani
Bai buƙata. Sannan turancin ya kai tsaye abin da yake cewa duk kuɗin da
ya kamata a bai ɓangaren shari'a.
ya kamata a ba ɓangaren shari'a a biya su kai tsaye zuwa ga shugaban wannan kotuna.
To bari in sake shigo ma da wani wata kwana da shi babban lauyan jihar jiya ya shigo mana da ita. Ya ce yana so ya tambaye ni da wanga sashi ko kuma wa'anga sassan suka ce a ba ɓangaren shari'a kuɗaɗen su kai tsaye. Ya faɗi ko nawa ne? Ya faɗi ko ya za a ba su? Ya ce ai an bashi at the discretion na jiha. Ai babu wata formula da aka yi to kamar a ce duk kuɗin da shigo ma Zamfara kashi 1 cikin 100 a ba ɓangaren shari'a ko kashi 10 cikin 100. Ya ce still ana nuna ma power ta gwamnatin jiha game da wanga, ai ba a ba da declaration wurin, sai aka ce at the discretion na jiha. Kai ya ka fahimci wanga kwanat ta doka?
Wanga To gaskiya kwana ce.
To.
Saboda barin haɗa ma, ai ita su ɓangaren kotuna, ai shi ita gwamnati ta tsara komi, kuma ta tsara yadda aka kashe kuɗinta da abin da ake buƙata a kowane sashe. Wa'anga kuɗin manyan ayyuka ne, wa'anga gudanar da gwamnati, recurrent expenditure da wa'anga kuma albashi ne. Don haka kuma kowane sashe na gwamnati kahin sabuwar shekarar kuɗi ta zo su akan zauna a yi kasafi da tsari na abin da ake buƙata da abin da za a kashewa. Abin ne yana nan rubuce, akwai shi a majalisar dokoki, akwai shi a ma'aikatar kasafin kuɗi, budget, akwai shi a ma'aikatar kuɗi ta jiha.
Kasafin kuɗi.
Sunan ɓangaren shari'a suna da shi.
Eh, amma shi ba kasafin kuɗi yake magana ba. Kuɗin da ka shigowa da wata, ya ce to nawa ne, nawa za a ba su? Sannan shi constitution ya faɗi nawa za a cire wa judiciary ko wani wata. Ya ce an bar shi at the discretion still na gwamna.
An ji in ma an bashi a the discretion kamar da shi mai girma attorney general ka cewa. Ka gane?
Eh.
To me zai hana abin da ya ga ya dace din ya ba su?
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na tire-tire, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tattaunawa ne akan matsalar yajin aikin ma'aikatan kotuna da aka tsunduma a faɗin ƙasa Najeriya da kuma illar da wannan yajin aikin zai haifar. Bakon mu yau barista Janairu Abubakar, lauya mai zaman kanshi a jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin barista Junaidu Abubakar. Ana ce mashi Junaidu Abubakar Mafara Popular. Kuma muna tattaunawa akan matsalar da ta jibanci yajin aikin ma'aikatan kotuna da suka tsunduma a faɗin ƙasa Najeriya da kuma illar da wannan abun ake ganin zai haifar. A barista, mutane da yawa suna da ra'ayin cewa waɗanda suka yi kundin tsarin mulkin Najeriya, tsakani da Allah, power da sun ba gwamnoni ta yi yawa. Shi yasa zaka ga ga abin da ake so a yi, kuma za ka ga gwamnoni za su samu wata malaba a cikin kundin tsarin mulki kuma su ƙi yin abin da aka so. Wai me ra'ayinka akan wannan?
To gaskiya ne an ba gwamnoni, ba wai gwamnoni ɗaya ba, ɓangaren zartawa an ba shi ƙarhi sosai fiye da saura.
Ok.
Abin da nake tunani yasa aka yi wannan shine cewa saboda kusan duk abin da gwamnati ta dogara da shi, take tunƙaho da shi na samun kuɗi ne, yana ƙarƙashin su. In ka dubi hukumomin gwamnati masu samar da kuɗi, suna ƙarshen zartarwa ne.
Ƙwarai
In ka dubi tabbatar da ko doka an yi ta ko kotu ta yi hukunci, ai su executive, wato ɓangaren zartarwa, su ne za su tabbatar da an zartar da hukuncin nan kuma an bi shi ta hanyar unhwani da jami'an tsaro.
Ɓangaren
In maganar tsaro ne na ƙasa, su ne. Su ne na ganin waɗannan abubuwan ne da aka zo aka tattara aka ba su. Kusan komi suna da ya sun zama hannun komi da ruwanka.
Komi da ruwanka.
Ko ina suna da hannu ciki. Saboda haka kuma dole ne a yi haka, saboda duk duniya haka tsarin yake. Dai tsarin gwamnati ne, musamman mu nan da muke bin tsarin na Shugaba wanda mun ka aro ko kuma mun ka ɗauko daga America, ko can haka yake tahiya.
Presidential na shugaban ƙasa.
Amma su can suna kamantawa kuma kowa sun saka mai mara, kuma babu wanda ke shishigi da shiga aikin da ba nashi ba. Za a bama kowane ɓangare na gwamnati ya yi aikinsa, sai dai 'yan abubuwa da ba ka rasa ba waɗanda ka buƙata saboda tsaro da lahiya da zama lahiya ga ƙasa, a shigo a duba me ya kamata a yi kan matsala kaza.
To, ina ganin ko da in dai bai kuskure ba, ko da gwamnatin Matawalle ta shigo, saboda ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye da aka ta yi, kuma ƙungiyar ku ta lauyoyi, na tuna ranar da kuka tafi wurin mai girma gwamna lokacin Abdulaziz, kun ta ƙorafi akan cewa akwai buƙatar a faɗaɗa funding na harkar shari'a. Na san har lokacin ya ce zai yi magana da gwamnan Sokoto Aliyu lokacin ya ji ya yake yi domin ya inganta. Kuma na san har ya sauka mulki, abin da ake ba ɓangaren shari'a miliyan 10, ɓangaren high court miliyan 10, ɓangaren kotunan musulunci. Kana ganin miliyan 10 sun yi kaɗa wajen running harkar shari'a?
Gaskiya ga ra'ayina, ga ganina, miliyan 10 ta yi kaɗan kaɗan ma ba kaɗan ba sosai.
To me ake yi a harkar shari'a? Ba harka ce ta kuɗi ba, ni abin da harka ce ta boko da turanci.
Kai haka kake tunani.
To me ake
Amma wanda a cikin tsarin shi ya san haraka ce ta buƙatar kashe-kashen kuɗi.
To.
Yana da kyau ya kasance cewa ma'aikacin shari'a zai zauna, alkali musamman dai, bari mu ɗauka dai alkali.
Na'am.
Alkali ya samu natsuwa, ya zauna ya yi aiki ga wuri wanda yake mai kyau. Ka je ka dubi kotunanmu.
In an cire wayan ga manyan kotuna.
In an ka kowa ga mayan kotuna, ka haɗa su da kotunan wasu jihohi ka gani.
Wanga
Wanga sa inda ne yanzu chief judge take.
To.
Ana buƙatar sayan littattafai na shari'a, musamman a ɓangaren high court da magistrate. Kuma littattafan ga kullum al'amurra canza su kai, kuɗi su haƙara, kuma duk wata buga su aka yi, kuma ba iri ɗaya ba.
Ko buga su aka
Muna Nigerian Weekly Report, muna da quarterly law report, muna da monthly law report, muna da federation law report, ga sunan dai report report da yawa. Sannan yanzu an samu ci gaba na zamani.
I aka sayi.
Ka gane kenan. Sannan kuma yanzu muna Zamfara tana cikin jihohin da za a ga alƙalanmu yadda kasan ana shari'a a da haka aka yin ta yanzu.
Ba zamanantawa.
Babu zamanantawa, ba ci gaba ta hanyar kimiyya, wanda kidu ya kamata a samu wannan.
Tun da ina ji har yanzu ko e-filing
Alƙali yanzu yau sharbanka da ka ji a jihar Zamfara an yi bita ko kuma an yi, me ake ce mata, za su training da Hausa?
Horaswa.
Horarwa ga ma'aikata. Sai nan ba da mun ka ji shari'a court sun yi ko shi kuma so ɗaya na da an kai sabon
Grand Kadi.
Da ya yi bita ko kuma horarwa kan yadda za su yi wani da sharuɗa ko kuma ƙa'idodin tafiyar da shari'a a kotunan shari'a musulunci da an kai sabo, wanda tun 2018 an kai shi, amma sai yanzu bara da ta wuce an samu an kai musu seminar don su fahimce shi. Duk ana buƙatar wannan. Ana buƙatar kuɗaɗe da za a sai ma alƙalai motocin da za su hau. Ina daɗi yau a jihar Zamfara a ce alƙali kamar da ka faɗa mi yanzu, ciyaman na ita ga ƙungiya ta JISUN ya haɗe cewa alƙali na hawan kabu kabu ya taya kotu.
Ko shiga mota tare da
Alƙali ya shiga mota haya tare da mai lahi ya biya mai In ya biya mai kuɗi ya bashi na abinci, Alhaji, ai ka san ɓanna ta auku.
Shari'a ta lalace. Subhanallah.
Eh? Ka ga alƙali ya tahiya ƙasa. Duk wa'ina ba ga alƙali bai da gida, bai da gida a inda yaka shari'a. Bari ya ɗauki iyali ne ya kai can. Babban mai kuɗi ko ɗan kasuwa ko wani mara gaskiya gari yana sa ana kawo mai abinci kullum da gida ne. A za a yi gobe a kawo shi da tuhuma ta laihi gaba ne, wani abu bai shiga ba. Sai wanda Allah ya tsare. Yana da kyau alkali ya kasancewa an inganta aiki ne ta hanyar samun mai duk abin da yaka buƙata wanda zai sa hankali ne ya kwantu, ya natsu, ya yi aiki da kyau domin ya yi hukunci na adalci na gaskiya.
Yanzu in za a bi ra'ayinka, nawa kake ganin za a iya ba ɓangaren shari'a duk wata domin a samu stability misali?
Ni in za a bi ra'ayina?
Duka ɓangaren da shari'ar musulunci da waƙa conventional kotuna.
Yanzu?
Eh, kai a naka ra'ayi.
A nawa ra'ayi.
Kuma la'akari da girman Zamfara da kotunan mu, kotu bakwai nan da can kusan 100 da wani abu.
Eh, to a ra'ayina ya kamata a ce za a samu kuɗin da ba su kasa naira biliyan 1 ba kowane wata.
Zamfara?
Zamfara.
Biliyan haka ce?
Biliyan 1, miliyan miliyan i. A nawa ra'ayi miliyan so dubu.
Miliyan To anya barista, alkali bakwai na high court, sai chief joji, sai magistrate, sai alƙalan shari'ar musulunci, kana magana wani
Alƙalin shari'ar musulunci nawa gare mu?
100 da wani abu.
To upper shari'a court nawa gare mu?
Shin kana nuna wai har albashin su koko na running kotuna?
Tsaya. Na running kotuna ne.
Banda albashi.
I. Ka je wasu jihohi ka ga nawa ake bai.
Yanzu akwai jihar da ke ba ɓangaren shari'a 1 biliyan?
Ina zaton haka.
To amma in ka cire 1 biliyan, gwamnatin Zamfara ko albashi muna yi?
Ah.
Eh, magana ta gaskiya. Tunda in babu wagga haɗaka ta asusun ƙananan hukumomi da ɓangaren shari'a da mi, to ta ina gwamnati zai biyan albashi in ba ɓangaren shari'a biliyan guda?
Akwai hanyoyin da aka iya biyan albashi.
Kamar wayanne iri?
Akwai hanyoyin na revenue. Muna cikin jihohin baya da ba mu samar da kuɗaɗen shiga cikin jihar mu. An siyasantar da abin.
To.
An ban mutane, ka tai Lagos, ka tai Port Harcourt, ka tai wasu jihohi, ko mai sai da gyaɗa ga tire wallahi sai ya biya revenue. Nan jihar ɗan kabu kabu ko ɗan tasi kuɗin ƙungiyoyi ma ka ansa kuɗin.
Na ruwan gwamnati.
Ba ruwan gwamnati. Ta ƙaramar hukuma in mutane ma nan suna neman a yi masu revenue, collectors ake kira masu karɓar revenue. Ka je kasuwanni mu gani. Sai har gundun revenue, shi mai ba da revenue da nashi da na gwamnati. Ko ma an saba ƙauye ba a baka receipt ba. Ko ka zo ya kamata ka biya 1,000 sai a ce kawo 500 ta tahiya. Kai kana ganin ai ma alfarma, amma kanka kake cuta a matsayinka na ɗan ƙasa in kana da kishin ƙasa. So yana da kyau gwamnatin jiha, musamman tamu ta Zamfara, ta tahi tsaye a bi hanyoyin da za a bi a samar da kuɗaɗen shiga. Allah ya albarkace mu da ma'adinai na ƙasa, amma ga su nan baƙi sun yi unhwana da su bisa ga mu 'yan jihar. Lebarori mutanen mu suke.
Mu da arzikinmu.
Mu da arzikinmu.
Subhanallah. To, so yanzu a barista.
Na'am.
Gwamnati misali ta Zamfara ta ce su ba su da wani abu da za su iya game da matsalar yajin aikin nan. Sai abin da kotun koli ta yi, tun da su suna gaban kotu. Su waɗannan sun ja daga, shin idan gwamnati ta ƙi shifting, su suka ƙi shifting, me mahita?
To, ban wata haka.
Eh, amma ga dukkanin alamu
Dole ɗaya shifting, dole ɗaya sassafta.
Yanzu me ya kamata gwamnati ta yi?
To abin da ya kamata, ni in zan ba gwamnatin jihar Zamfara shawara, so ya kamata abin da ta kaba ɓangaren shari'a yanzu, to ta kira su waɗanga mutanen a zauna da su. Ko da ke wagga harka ba Zamfara ita shafa ba.
Eh, ƙasa, amma dai muna magana yanzu dai mu Zamfara.
Tunda ƙasa ce.
Ai za a iya samun solution daga matakin jihohi a cimma matsaya a sama.
Eh, to su ɗaɗɗako daga abin da suka bai, su ƙara wani abu.
To yanzu in bai iya ba da biliyan 1 kamar yadda ka ce.
Eh, ai yana iya ai yana iya Eh, ai yana iya ba da miliyan 100 duk wata.
Daga miliyan 10 10 da ya bai. Wallahi ba mu iya ba da su. Do ba dai ba ina magana a madadin, a'a, ai abin da yasa mun ga yadda aka tafiyar da gwamnati. Kuma a matsayin mu na masu hankali.
Shin Malam Anas, kana sane da Zamfara muna da high court a Talatan Mafara?
Na san da
Muna da high court a Gumi.
Akwai a
Muna da high court a Ƙaura. Sannan kana sane da a garin Gusau muna da high court ɗaɗɗaya har guda bakwai. Kana sane da akwai high court wadda babu alƙalin da nata?
A Zamfara yanzu?
A Zamfara.
To waƙa shari'at?
Overseeing wani aka sa ya kula da ita.
To babu waɗanda na yi qualifying su zama alƙalan?
Ina suke? An naɗa su?
A'a, ba a naɗa ba is different from babu.
Akwai su.
Waɗanda sun cancanta.
Da yawa muna da su, gogaggun masana shari'a ciki da wajen ƙasa.
To me kake gani hana a naɗa su?
Abin da hana naɗa su, saboda babu abin da ya kamata a bayyana a naɗa su.
Maya.
Yanzu misali, duk jihar Zamfara muna da High Court Judges Quarters?
Babu High Court Judges Quarters.
Akwai Kadis Quarters?
Ban san da ita ba.
Chief Judge yana da official gida?
A ban san shi ba.
Kaga babu su.
To sai mi kuma?
Ka gane?
Eh.
Yanzu in ka zo ka duba kotunan da aka gina na shari'ar musulunci, mahi yawan su sun ruguje, wasu lalace.
An ce wasu ko
ana ba ko sili babu. Ga damana ma kuna yi dole a tashi don ruwa ka zubowa.
A cikin kotunan?
Wallahi ƙwarai, wasu kotuna haka suke. So ya kamata gwamnati ta san da wannan, ko ɓangaren zartarwa su san da wannan.
To yanzu barista, kamin mu koma hutun takaitaccen rabin lokaci. Yanzu me makoma sha'anin harkar shari'a a jihar Zamfara?
Ita makoma harkar shari'a a jihar Zamfara, ni ina ba da shawara da ɓangaren zartarwa da su ga ƙungiyar, domin ƙungiyar ce na ma'aikatan, ba manyan su baka yajin aiki. Da yanzu an ka buɗe daga alƙalai alƙalai har zuwa magistrate, kuwa zai ta yi aiki. To amma su ga ƙungiyar, tun da su bai yiwuwa alƙalin kotu ya je ya aiki ba tare da wa'yan gaba.
Tunda bai iya maka ne shara, bai iya mopping.
Ka gane kenan. Sannan ba shi zai ce ka san maci ba.
Bai iya zuwa ya kai sammaci don yana son
ka gani, don yana son ya shi duk bai yiwuwa sai tare da wa'yan ma'aikatan da rijistara zuwa ƙasa. To saboda haka yana da kyau a dubi yanayi da halin da ake ciki, a inganta abin nan. Yanzu bayan Allah dubbai ko ɗaruruwa, in ni ce dubbai na nan ƙasa, amma ɗaruruwa suna gidan yari. Wani wallahi yau ya kamata a ce ya hita, ko kuma da Jiya cikin satin ga ya hita, amma yana can ba ranar hita saboda wannan yajin aiki.
Daga jiya ɗin ma. Kaga an cutar da shi.
Kaga an cutar da su.
To, masu kallon mu, za mu koma hutun takaitaccen rabin lokaci. Muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattauna. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Maudu'in mu a yau shine yajin aiki da ma'aikatan kotuna a faɗin Najeriya gaɗi da jihar Zamfara suka shiga. Babban bakon mu kuma lauya mai zaman kanshi, Barista Junaidu Abubakar. Kuda ka ce mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe a cikin wannan shirin namu na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. A barista.
Na'am.
Yanzu duk waɗannan matsalolin da muke magana, kusan a ce ita in ka ɗauki High Court, nasu tsarin yana da sassauci. Musamman dai alƙalan suna da albashi mai kyau, misali in ka ɗauki alƙalan High Court. Sannan condition of service ɗin dai bai yi taɓarɓarewa kusan a ce kamar na waɗanga kotuna na shari'ar musulunci. In ka dubi alƙalan shari'ar musulunci, ka dubi yanayin da suke da yadda suke gudanar da shari'a, wai kai wace makoma kake hangan ma shari'a musamman ta addinin musulunci irin wanda ake la'akari da yanayin da muke yin ta?
To gaskiya akwai matsaloli birjit, suna da yawa.
Kuma ya kai kusan wallahi mutane da yawa ko mutanenmu musulmai, wallahi ya kai sun hi son su tafi majistare wallahi Da su tafi kotun musulunci, ina gaya ma gaskiya.
Su tai kotun musulunci. To me yasa?
Abin da ya sa, abubuwan da ke gudana a can waɗanda ba su da daɗi, matsaloli ne birjit ga sunan. Ka gane?
Kamar na mi da mi? Ai a matsayinka na lauya akalla kana hulɗa da clients, kana ji ma kunnen ka kila ƙorafe-ƙorafen da suke.
Eh, gaskiya ƙorafe-ƙorafen da suke yi, yanda ake gudanar da abubuwan ba daɗin ji a Malam Anas, ba daɗin ji. Amma dai mu a ƙungiyance ta ƙungiyar lauyoyi muna sanar da magabata kuma na ɗaukan matakai gaskiya.
To amma me ya kamata a yi na a bunƙasa ba su horo? Don da zaka ga alƙalan nan
Abin da ya kamata, kaga na farko, akwai wasu na shigo cikin tsarin wanda bai kamata su shiga ba.
Na shari'a.
Na shari'a. Yanzu a jihar Zamfara, ina gaya ma, akwai wani kwamiti ma ne ba a ɗaukaka alkali sai ya yadda da kai, sai ya tantance ka.
Kwamiti?
E.
To kwamitin na ƙwararri ne ko na siyasa?
To shi ba na siyasa ba kuma ba na ƙwararri ba.
To amma ita shari'a Court of Appeal da shi Grand Kadi da sauran manya-manyan kadi ba su da procedure ta ɗauka alƙalan shari'a?
Akwai ta.
To me yasa ba abinta?
Amma tun da tsarin na jiha ne, ita kuma jiha saboda wani ra'ayi na wasu shugabannin na baya da suke da shi kan wata manuwa, so an gurɓata musu zukatansu, sun ba musamman an ka ce ma wanga lauya ne, to suna da wani kallo da suka yi mai. In ko shari'a ha karanto da Saudiya, duk iyakan musulunci a nan, ka taho dai ka yo digiri, ka taho nan ka tafi Nigerian Law School, an haka ma court ba ka zama lauya, to kai akwai wani abu da aka gani gare ka wanda ana ganin bai kamata ma ka zama alƙalin kotun shari'a musulunci ba.
Musamman yana da
Amma in ka zo ga jihohinmu ana ci gaba irin Kwara da wasu, to ko alƙalin shari'a kotun musulunci ba a yi ma in ba lauya kake ba, sai dai ana ɗaukar lauya wanda ya karanci shari'ar musuluncin.
Tunda suna yi.
Tun da shi lauyan ai kashi-kashi muke, akwai common law, akwai shari'a.
Akwai masu combine ma.
Kwarai, akwai masu combine wa. Sannan interview za a yi. So an ka interview, ka ci interview, sai a zo a naɗa ka, a rantsar da kai, ka ɗan yi training na wani ɗan tsawon lokaci, sannan a ba kotu.
To munan ya aka yi?
Munan an dunkula abun ya zama harka da ce ta cikin gida ta wasu.
Sai dai a ce an mamma wani alƙali.
A'a, to ana hidda a ce za a ɗauka a yi ko a cika fom, a yi kaza, a yi interview, a kawo, amma dai gaskiya ba a yi ne yadda ya kamata. Ina gaya ma
Yanzu me shawara ka ga gwamnatin jihar Zamfara?
Abinda
Na la'akari da cewa matsalolin nan akwai buƙata a yi hubbasar ganin cewa an yi garan bawul tare da ɗaga ma ɓangaren shari'a domin su shaida.
To
Ko kuma me ya kamata ita majalisar dokoki, akwai kwamitin shari'a a majalisa, me ya kamata su yi?
Alhaji, majalisar dokoki, ina gaya ma, ka sani Anas, al'amari ne wanda ban zato suna aika wani canji da ya kamata gaskiya.
Na ganin mai shugabanta kwamitin nan lauya ne.
Ko lauya ne Alhaji, majalisar dokoki ta jiha ba lauya.
A kamar Nasiru Bungudu yana je ya yi karatun loko.
Ba lauya ba ne, babu lauya a majalisar dokoki ta jiha.
Cikin dai
Membobi suna da director legal services, kuma ka san komi siyasa ta shiga, ko ya yi ƙoƙari ya hangar da su ga abin da ya kamata, muddin bai yi daidai da abin da Da siyasar su da abin da suke so, to yana da waya a ce a zartar da shi.
Ra'ayinsu ba. To, barista, muna godiya Da ka ba mu dama muka yi wannan tattaunawa kuma muka naɗi wasu daga cikin bayananka domin ilmantar da al'umma akan wannan matsala.
To madalla.
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.